Daga Niamey.
A duk lokaci irin wannan na azumin Ramadan, musulmi kan gudanar da shirye-shirye na musamman domin ganin azumin ya zo musu a cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Muhimmi daga cikin abubuwan da suke tanada shine kayan abinci. A bana farashin kayayyakin masarufi da dama ne tashin gwabran zabi a kasuwannin birnin Yamai daban-daban. Al'amarin da wasu ke cewa ya jefa al'umma cikin wani hali na kaka nake yi, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi.
Ina abubuwan da ake amfani da su cikin watan azumi duka sai tashin gwamnan zabi. Dauka daga hatsi, ana amfani da shi kuma cikin watan azumi. Sannan ga sukari, ana amfani da shi cikin watan azumi. Sannan ga abin da ya shahi mai da sauransu, ana amfani da su cikin watan azumi. Ga kuma shinkafa. Babu abin da za ka je ka saya yadda ka saba sayan shi. Wata azumi da ya zo ya linka linkin ba linki. Mu dai mun zuba ma gwamnati idanu, sannan mun zuba ma 'yan kasuwan mu idanu.
'Yan kasuwar birnin Yamai sun ce tsadar rayuwar da ake fama da ita a wannan lokaci abu ne wanda za a iya dangantawa da matsalar tsaro da annobar coronavirus da wasu manufofi na gwamnati.
Kaga yau sanin kowa ne cewa wannan matsala ta tsaro don ta shafi aikace-aikace da muke yi, misali na bisa gonaki da bisa garka. Kaga wannan dole zai saka abinci ya zama ya yi karamci, ko kuma abubuwan masarufi ya sa sun yi karamci. Shi kuma duk abin da ya karamci to zai zama to kuɗin shi ya hawa. Na biyu, akwai wanga al'amari na COVID. Sa'annan kuma kaga nan ga wannan reform da an ka zo an ka yi ta misali bisa ga harkan tattaro TVA ta wannan mashin kin wanda ake ce facture certifiée. Kuma sa'an nan ga wannan matsala ta Ukraine. Kaga yau kamar yadda kuke cewa duniya ta koma tahin hannu, duniya ta koma gari ɗaya. Kadiba dai kaga inda Rasha take, amma kadiba abun yau ya shahe mu.
Sikir to azumi bai zo ba, ka gani an kai har jika 30 da dala 100. Maimo kwanakin nan wallahi ya yi kyada. Bido an kai jika 30 ba dala 100. Nan tun da ka auna da ba jika da 40 ne kaya bai sauka. Shinkawa an kara amma bai kai wannan ba. Zama hali yau mutum suna samun jika 10 da dala 100.
To sai da ɓangaren kayayyakin lambu waɗanda ake samun karuwar amfani da su a lokacin Ramadan, ana iya cewa al'amarin ya zo da ɗan sauƙi idan aka kwatanta da barawar haka, a cewar masu gudanar da wannan sana'ar.
Gaskiya ga yanzu dai ga ɗanyen hali na ɗanyen kayayyaki ba mu ga dai wani abu ba wanda a da tsada ga halin dai yanzu, ko ba ga halin dai yau dai babu wani ɗanyen kaya wanda a da tsada. Tun da za ka kama tun daga timat, tonka, albasa, kwamfutar, duka ba su abu ne masu tsada ba. Tun da bara a haka kilon kwamfutar yana wajen dala 100, amma yanzu na kasuwa kilo guda guda ma dala 60 ake sayar shi. Kenan kaga nan ma an samu wata raguwa ko ba siya ba.
Domin rage wa al'umma raɗaɗin tsadar rayuwa cikin watan na Ramadan, gwamnatin Nijar ta ɗauki wani mataki na rage kuɗin haraji ga wasu kayayyaki da aka fi amfani da su a cikin watan, musamman masu ga da garin fulawa da man dafuwa da dai sauransu.